والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yini na 22 ga watan Ramadan shekara ta 1418 wanda ya dace da 20 ga wata na ɗaya, wato watan farko kenan a wannan shekara ta 1998. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 27, haka ne ko? A cikin wannan sura mai albarka, suratul Isra. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 28. Kafin mu fara karatu akwai faɗakarwa ga dukkan waɗanda suka halarci sallar tahajjudi jiya da daddare. Wato sun ga abin da ya faru na samun rashin cikakken tsari, musamman dangane da 'yan uwa mata da suke halarta. A wannan masallaci akwai kofofi, kofofin da suke yamma da masallaci an ware su domin fitar maza da kuma shigar su. Akwai ƙofa da ke nan sashin arewa ta ƙarshe ta kusa da tanki, ita kuma wannan an ware ta domin shigar mata kadai da kuma fitar su lokacin da za a shiga sallah ko lokacin da za a fita. Da haka bai dace bai kasance mata sun bi hanyar da ya kasance maza ke bi, don saboda za a samu turmutsu da kuma matsi wanda bai dace ba, sai ya kasance wajen neman lada kuma an zo an samu zunubi. Sannan ƙofar da ya kasance an keɓance ta domin fitar mata, to kuma nan gurin bai kamata ba maza su kuma su ce za su shigo ta wurin ko za su fita ta wajen. Sannan akwai mata da suke zuwa da yara ƙanana waɗanda suke sababbin haihuwa, saboda kwaɗayin su samu tahajjudi, su samu qiyamul laili, su dace da daren lailatul qadri, sai su taho da yara, gashi ana sanyi, su zo su azabtar da yara jarirai babu gaira ba dalili. Irin wannan sai ke tahajjudin ki a gida tunda kina da yaro wanda babu yanda za ki iya barin sa ki taho. Amma bai dace bai ya kasance mace ta taho da yaro jariri ana cikin sanyi. Ya kamata mazajen waɗannan mata su ja kunnen su dan saboda su sa su yi sallar su a gida ba sai sun zo masallaci ba. Waɗanda kuma suke ba uzurin da zai hana su zuwa masallaci, to su kuma in sun zo su ladabtu da ladabin da ya dace, kar su bi kowace hanya da ya kasance za su gwamutsu ko za su yi tarayya tsakaninsu da maza. Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa kuma Allah ya karɓi ayyukan mu gaba ɗaya. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Wa imma tu'ridanna anhum, idan har mutane suka nemi wata buƙata a wajenka, suka roƙe ka waɗansu al'amurra na taimako, kai kuma baka da ikon yi, baka da halin yi, to kaga ba za ka iya yi ba kenan. Shine ma'anan wa imma tu'ridanna anhum, idan ka kawar da kai ga barin mutane, ibtigha'a rahmatin min rabbik, dan neman wata rahama ta Ubangijinka, dan neman falla ta Ubangijinka, tarjuha da kake fatan samu. Wato yanzu sun roƙe ka babu, sai ka kawar da kai dan sa ran nan gaba in ka samu ka ba su. To a irin wannan hali fa kullahum qawlan maysura, ka faɗa musu magana, magana mai daɗi, magana mai sauƙi. Abinda dai ake so, in baka da taro ko sisin da za ka yi kyauta, to ba za ka rasa daddaɗar kalma da za ka faɗa wa mutum ba. Idan mutum ya roƙe ka wani taimako baka da halin da za ka bashi, to kada ka yi masa rowa ko da ta kyakkyawar kalma ce. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Daddaɗar kalma da zaka faɗa abu ce mai kyau. An gane ko? Illa tajid wariqun ko in lam ajid wariqan yawman ajudu bihi ala sadiqi fa inni layyinul udi la yu'damu as-sa'iluna al-khayra min shiyami imma nawali Wa imma husnu mardudi. Yace in ma ba ni da dirhami ko dinari da zan baiwa abokina kyauta, to alal akalli ni ina da daddaɗan zance, ina da kyakkyawan mu'amala, ina da taushin mu'amala. La yu'damu sa'iluna alkhayra min shiyami. Maroka masu tambaya ta bukatan su ba yanda za a yi su rasa alheri a cikin mu'amalolina. Imma nawali, ko dai in ba su kyautar kuɗi in ina da ita, wa imma husnu mardudi, ko kuma in yi musu magana mai daɗi. To wannan shine saƙon da wannan aya take ɗauke da shi. Idan mutum ya roke ka baka da shi, kai masa daddaɗan magana, alal akalli kar ka tabar da shi ta kowane gefe. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika, kada ka sanya hannunka ya zanto a ɗaure ila unukika zuwa ga wuyanka. Wannan kinaya ne dangane da ruwa, ma'ana kar ka zama marowaci, domin duk mutumin da ya sa hannunsa ya ɗaure a wuya, kaga yayi nisa da aljihu, ballantana ya ɗauko wani abu ya bayar kenan. Abin nufi kar ka zanto marowaci. Wala tabsutuha kullal basti, kada ka shimfiɗa hannunka iyakacin shimfiɗawa, ma'ana kar ka tashi kyauta ka bayar da dukkan abin da ke cikin taskarka ba tare da ka rage cinka ko na iyalinka ko na wanda yake wajibi ne ciyar da shi ba. Shine wala tabsutuha kullal basti fataqauda maluman, sai ka wayi gari abin zargi idan ka yi me idza ja'alta yadaka maghlulatan ila unuqika mahsuran, wanda ba ya da komai idan ka yi me idza basattaha kullal basti. Wannan shine abin da malaman balaga suke cewa laffun wa nashrun murattab, laffun wa nashrun murattab. A faɗa abu a dunkule sannan a faɗe shi a ware. Yanzu abu biyu ne aka hana ka: kar ka zama marowaci, ya zanto baka ba da alkhairi, kar ka zanto koman da zaka bayar da duk abin da ke wurinka. Menene sakamakon da zai faru idan ka zama marowaci? Fataka da maluman, sai ka zama abin zargi cikin mutane. Wanda sunansa marowaci, alal akalli an baka lambar girma mara kyau. Mahsuran, ko wanda baya da komai, yaushe idan ya kasance duk abin da ke wurinka ka bayar, to kuma sai ka zo baka da abin da zaka ciyar da kanka ko iyalinka. To shine laffun wa nashrun murattab, wani lokacin ya zama laffun wa nashrun mushawwih. To sai Allah ce inna rabbaka yabsutu rizqa, lalle Ubangijinka shine yake shimfida arziki, yake bayar da shi ga wanda ya ga dama, liman ya sha, ga wanda ya so, wa yaqdir, kuma shi ke takaita shi. Yabsut yalwatawa, yaqdir kuntatawa. An gane ko? To idan ya ga dama ya kuntata, idan ya ga dama kuma ya yada ga wanda ya so, wannan kuma ganin damar sa ne. Shine can Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu. Kaga man qudira alaihi rizquhu bi ma'ana man duyyiqa alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. An gane ko? Shine kuma a can cikin kissar annabi wannan Zannun, izhabu maghadimun fa zanna an lan naqdira alaihi. Wai ba yayi zaton Allah ba da kudura kansa ba ne, a'a, fa zanna an lan naqdira alaihi, yayi tsammanin ba za mu kuntata masa ba. An gane ko? Fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Lalle Ubangijinka ya kasance khabiran, mai ilimi, basiran, kuma masani dangane da abin da mutane ke ciki, ma'ana yana jin su yana ganin su, kuma zai ba su labari gobe kiyama. Sai ce
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ce wala taqtulu auladakum, kar ku ce za ku kashe ƴaƴanku, wala Allah maza ne ko mata, khashyata imlakin, dan jin tsoron talauci. A jahiliya suna kashe ƴaƴa maza har ma mata, mata dan jin tsoron aibi, maza kuma dan jin tsoron talauci. Wai dan mutum baya da abin da zai ciyar sai ya kashe dan. To Allah ya hana, ya ce la taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku ce za ku kashe ƴaƴanku dan jin tsoron talauci. Nahnu narzuquhum, mu ne muke arzita su, wa iyyakum, da kuma ku. Inna qatlahum kana khita'an kabira, lalle kashe su kuskure ne mai girma. A wata kira'an khita'an kabira, kuskure ne mai girma, saboda ka baya halatta kashe ɗa. An gane ku? Wala taqtulu nafs wala taqrabu zina, Ubangiji ce kada ku kusanci zina.
Abinda ake nufi zina shine kusantar mace wadda ba taka ba kuma ba tare da shubha ba, matar da ba auren ta kai ba, ba kuma ba ta cikin mamalakat yaminuka, ba ku yanga bace ballantana kai sadaka da ita, sannan kuma babu wata shubha sai ka kusance ta ta hanyar saduwa, to wannan shine ake nufi zina. Kaga kenan matar ka ta aure ba zina ba ne ba. Ku yangarka in dai ku yangar shar'antacciyar ku yanga ce, to wannan ma kuma ya zama ba zina ba ne ba. Sannan idan mutum ya sadu da mace ta hanyar shubha, wannan ma ba zina ba ne ba. Shine ta hanyar shubha, misali a ce kayan aure sai ƴan matan kawo amarya sai suka kawo amarya, sai guda biyu ko uku suka saura sai suka kwana a ɗakin amarya. Ka tashi neman matarka da dare sai ka nemi ɗaya da ka ɗauka matarka ce baka sani ba, bisa ga rashin sani. Wannan malamai suke buga misali da shi. Yanzu ba wanda zai ce kayi zina matuƙar baka sani ba, shubha ce, ba yanda za a yi maka haddi. Ita ma ba za a yi mata haddi ba, ko za a yi mata? In dai ta sani ta ƙyale, to ita za a yi mata haddi kenan ko? Amma shi kuma ba za a yi masa haddi ba tunda bai sani ba. Amma ita in ta sani ta ƙyale kenan sai an yi mata haddi. To wannan shine shubha, an gane ko? To wannan shubha ba a kiranta da suna zina. Mutum ya kusanci mace dai bisa ga kuskure, bisa ga rashin sani, ba za a yi masa haddi ba, ba za a yi masa kaza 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 ba da sauransu. Wannan sai dai kawai a roki Allah ya yafi. An fahimta ko? Ai shine nace ku yanga shar'antacciya, in an samu shar'antacciya akwai, in ba samu ba babu. Dan yanzu akwai da dama daga cikin masu hannu da shuni, ko a Kano ko a Sokoto ko a ina ne, ban sani ba nan ma ko kuna da kwai, ko waɗansu manyan malamai ko waɗansu masu mulki, sai a ce mutum yana da kuyanga. Har zuwa ake a sayo a Sokoto. Shine marigayi Malam Abubakar Gumi ce ga kuɗi na ku kawo mun bawa namiji. Yaya ba bawa namiji kuka samu bayi mata? An gane ku? Wannan ba sharantattu ba ne ba. Ya kamata malamai su ji tsoron Allah, masu mulki su ji tsoron Allah, masu kuɗi su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi wannan ba kuyanga bace ta shari'a. Duk mutumin da ya je yanzu ya je samo ta kuyanga zo aji da sunan baiwa yake sadaka da ita, zina kawai yake. Ya kamata ya ji tsoron Allah ya kiyaye. Sai waɗansu masu kuɗin sun dogara ne da fatawar waɗansu malaman, waɗansu masu mulkin sun dogara ne da fatawar waɗansu malaman. To ba wannan ƙofar kaɗai za su kwankwasa ba, su tambayi waɗansu malaman wanda suka san ba sa kallon abin hannunsu, gaskiya kawai za su faɗa musu. Wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ba cewa akai kar ku aikata ba, ko da kusa da ita ma bai halatta ba a yi. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, lalle zina ta kasance fahishatan, mummunan abu, abu mara kyau wanda ya kai muni, wa sa'a sabila, sannan kuma tafarkin ta ya munana. Allah ya tsare mu.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kar ku yi yunkurin kashe rai wadda Ubangiji ya haramta kisanta, illa bil haqqi, sai fa in ta hanya ta gaskiya. Mutum yayi abin da za a kashe shi, kamar ya kasance magidanci yayi zina, to wannan ya zama illa bil haqqi kenan. Wannan an kashe shi kenan yayi abin da ya kamata a kashe shi. Ko mutum ya je ya kashe mutum dan uwansa, mutumin da zaka kashe kuma ya zanto musulmi ne, to kaga a nan gurin kayi abin da za a ɗauki ranka. Ko mutumin da yake cikin musulunci ya canja sheka ya yi ridda, to shi ma wannan kaga kenan za a kashe shi. An fahimta ko? Ko mutum ya kasance ya abin nan mummunan aikin da waɗansu suke, mutum ya a maimakon ya nemi mace ta aure wajen ɗauke kewarsa ta sha'awa, sai ya kasance ya nemi dabba, tinkiya ko jaka ko wani abu. To wannan annabi ya ce faqatul fa'ila wal maf'ula bihi, da shi da dabba za a hada a kashe su. An gane ko? To haka kuma luwaɗi, idan mutum ya luwaɗi mai neman maza, shi ma hukuncinsa a kashe shi. An gane ko? Zance mafi inganci hukuncinsa kisa. La farqa fi zalika baina man kana mutazawwijan wa man lam yakun mutazawwijan. Ya taɓa yin aure bai taɓa yin aure ba, za a kashe shi, saboda yayi barnar da wanda suka yi ta aka ce ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. A duk duniya ba wanda ya taɓa yin barna irin wannan sai zuta na annabi Lutu. Sai mutum ya zo bi wannan mummunan sunna irin tasu, to sai a yi masa hukunci irin nasu, su ma kashe su aka yi. Faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, haka aka yi musu. To haka duk dan luwaɗi hukuncinsa shine kisa. Waɗannan ababai ana shar'anta su ne don tace halayyar mutane.
A koya maka kyauta a ce kar ka yi ruwa dan halayyar ka ta yi kyau, a ce kar ku kusanci zina dan saboda a kare martaban mutane da mutuncin mutane, saboda zubar da mutunci da ke cikin zina. Domin dukkan mutumin da aka ce ba shi da mahaifi to rashin mutunci ya kare kenan. A ce mutum baya da uba, duk ɗa yana alfaharin ya ce wane ne babana, ga kuma kanin babana ga wansa, wane ne kakana, gidan musalsalan mu shine kaza. Ba a samun hanyar ta haka kuma sai in ta hanyar aure ne. Ta hanyar zina ba a samun ɗa. Ma'ana ko da an haifi ɗa ta hanyar zina, shi mutumin da ya alfasha da matar ba a jingina masa a ce ɗansa ne, ba ɗansa ba ne ba. Da haka in ya mutu ba gado tsakaninsu. Inda ake samun ɗa shine ta hanyar aure, amma zina ba a samun ɗa. In an samu ɗa wato ya zama ba ɗa ba wanda yake na hanyar aure. Da haka wanda ya zinar nan ba a jingina masa shi, ba zai ci gadonsa ba. Kaga nan za a gane kuskuren da mutane suke. Sai mutum yana neman mace sai ya aikata fasikanci da ita har ta samu juna biyu, wata ya ce to kuma a rufa juna asiri a ɗaura musu aure. To menene aka yi wannan kuma? An kulle ƙofa da barawo a ciki kenan. Kaga an rufa masa asiri kenan, yadda abin da zai yi kenan a cikin ruwan sanyi har zuwa lokacin da za ku buɗe kuma shi kuma ya fita. To wannan ba shi halatta wannan tsarin. Farko lokacin da take da juna biyu sai ta yi istibra'i, sannan ne ya halatta ta yi aure. Istibra'in ta ko zai tabbatu ne idan ta haihu. An gane ko? Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Domin istibra'i jini ɗaya ne. To idan mace tana da juna biyu istibra'in ta shine ta haihu, to sai ta haihu sannan za a yi mata aure. Na biyu barnar da aka yi kenan, yanzu an jingina wa wannan ɗa, dan ko da shi ya alfasha da ita amma ba ta hanyar aure ba ne. Yanzu idan ya zo suka ci gaba da zaman aure, ƴaƴan da ya samu daga baya sa iya ansa sunan ƴaƴan aure, amma wancan na farkon hanyar yanzu ba dan aure ba ne ba, da haka ba za a sa shi cikin wannan family din ba, ba zai ci gado ba, ba wani haƙƙi a tsakani na cewa wannan uba ne wannan uwa ne. Kun fahimci wannan da kyau? To kaga sai aka haramta zina don saboda kare mutuncin mutane din. An fahimta ku? Kuma babban misali da zai kara fayyace maka wannan, za ka ga tsakanin wannan tana da juna biyu, wannan tana da juna biyu, sai ga an samu bambanci. Wannan tana da juna biyu na zina, ɓoyewa take ba ta so a gane. Ɗan gidansu ma ɓoyewa suke ba sa so a gane, so suke ma ta je a mata abortion, a zubar da cikin ma in zai yi. Wanda ya barna baya so a gane shi, zai iya gudu ya bar gari in ya san za a nuna shi. To don saboda haka idan aka haifi dan sai zanto baya da gata, baya da uba, dan baya so ya zo ansa ya ce shi ne. Jikokinsa a wato kakanninsa suna jin haushinsa don suna ganin ba dan gidan ba ne ba sosai. Ba inda zai samu gata, uwar da ta haife shi ma ba ta jin daɗin zama da shi, wata za ta so idan ta haifa ma ta binne dan kar ta yi abu kunya. Amma idan aka ce wannan ta hanyar aure ne, ai matarsa ce, an zo an raba goro, an raba alawa, an shafa fatiha, an yi aure, an ba da sadaki, ba shi ne abin da ake yi ba. To an riga an yi wannan an gama. To sai ta samu juna biyu, baya jin kunyar a gani a ce matarsa ce, shi zai raka ta asibiti, tana tafiya da kyar, tana tafiya, kowa ya san kuma cewa dai tana da juna biyu, kuma ba yankari ta sha ba, ruwan yankari ta sha ba fa, kowa ya sani, amma ba abin kunya ba ne ba, saboda wannan shari'a ce. Saboda haka har ma ya kai ta gida goyon ciki, wani kuma bayan ta hau kuma a kai ta gida kuma ta je ta zauna har a yayi sannan a dawo. Su ƴan gidansu suna guda ana jin daɗin an samu jika, shi ma ƴan gidansu suna jin daɗin sun samu jika, shi yana jin daɗin ya samu ɗa, uwar tana jin haushi ta samu ɗa. To kaga albarkan da ke cikin aure kenan, albarkan da ke cikin aure kenan, kowa na farin ciki da wannan. Amma zina babu wannan a ciki, cikin bakin ciki ne tun daga farko. Ɗanɗanon da ake ji na abin nan bai fi minti 5 ko minti 10 ba lokacin da zaka ɗauke sha'awarka. Da zaran ka gama wannan shi kenan bakin ciki ya dawo maka, ita ma bakin ciki ya dawo mata. In ma banda shaidan na mantar da mutane ba wanda zai kuma sake su aikata abin nan. Dan lokacin annabi ya riga ya ce wal ismu ma haka fi nafsika, aikin sako sai ka je na ma kai kai a zuci baka so. To Allah ya tsare mu. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq kinan ku. Wa man qutila mazluman, Ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda aka kashe shi ta hanyar zalunci, ba yayi laifin kisa ba ne aka kashe shi, faqad ja'alna li waliyhi sultanan, to mun baiwa waliyinsa dama, mun baiwa waliyinsa iko. Idan an ce waliyinsa ana nufin wato magadansa. Duk wanda aka kashe mun baiwa ƴan uwansa dama na su nemi diya ko kuma su ce a yi kisasi. Wannan idan kisan ganganci kenan. Kisa na ganganci Shine ka ɗauki makami ka kashe mutum da gangan, ka san wannan makamin na kisa. An gane ko? To a irin wannan hukunci biyu ne. Abu na farko kisasi. Wannan kisasi shine kai ma a kashe ka. To sai fa in waliyan wanda ka kashe dan uwansu sun ce a'a sun yafi kisasi za su karɓi diya, to sai ka bayar da diya. An gane ko? Shine fa kad ja'alna li walihi sultana. Su magadansa mun ba su dama na su nemi kisasi ko su nemi diya. Fala yusrif fil qatl. A cikin irin wannan hali kar su ce za su ƙetare iyaka wajen kisa. Abin da yasa aka faɗa haka, a jahiliyance mutanen jahiliya idan aka kashe wani mutum a cikin wata kabila, yan wannan kabilar sai su ce to ai su masu daraja ta ɗaya ne, wancan wanda ya kashe dan uwansu mai daraja ta biyu ne, bai kai su kima ba, dan haka za su kashe mutum biyu ne a cikin can kabilar a madadin nasu ɗaya. To sai Allah ce a'a, fala yusrif fil qatl. Shi waliyin wanda aka kashe kar ya ce zai ƙetare iyaka wajen kisa, ya nemi rai ɗaya kamar yadda aka kashe masa rai ɗaya, kar ya ce zai nemi biyu. Shine kutiba alaikum alqisasu fil qatl, ko al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil unsa, har zuwa ila akhir al aya. Innahu kana mansura, lalle shi waliyin wanda aka kashe mansuran abin taimako ne. Menene abin taimako? Ubangiji ya wajabta ku taimaka masa dan ya nemi jinin dan uwansa da aka kashe. Ubangiji ya wajabta wa masu mulki dama na su kamo azzalimin a danka shi a hannun shari'a ta yadda za a yanke masa hukunci dan wancan ya ji daɗi, shi ma dai an rama masa kisan da aka yi wa dan uwansa. To sai Allah ce mi?
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da hanya wadda ita ce mafi kyau. Baya halatta ku ci dukiyar maraya. Wanda duk ya ci dukiyar maraya to ya ci wuta. Innal ladina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara. Abinda suke ci a cikin su wuta, duk wanda ya ci dukiyar maraya. Baya halatta kusanta ta illa billati hiya ahsan, sai da hanya mafi kyau. Menene hanya mafi kyau? An ɗauki dukiyar maraya an danka a hannunka, to sai ka masa kasuwanci da ita. To idan kai kasuwanci da wannan dukiyar, kai ɗin nan ɗayan biyu ne, ko ya zanto mawadaci ne baka bukatan sai an biya ka leburancin ka, to kai masa wannan hidimar kasuwanci, ka tara masa uwar kuɗinsa da ribarsa kyauta, shine abin da yafi dacewa. Ko ya zanto kai kanka baka da wani abu, ba yabo ba fallasa ne, saboda haka ba za ka iya masa leburanci kyauta ba, to dukiyar maraya da kai masa kasuwanci sai aka samu riba, to ya halatta ka ɗauki daidai nauyin wahalarka a cikin wannan ribar. A nan gurin sai ka yi da adalci. Adalcin da za ka yi shine ka kwatanta in kai ne aka yi wa kwadagon kaza nawa za ka bayar, yadda kake jin zuciyarka ba ta yi rawa ba, ba a zalunci kanka ba, to irin wannan abin shine zaka ɗauka daga cikin ribar da aka samu na dukiyar maraya, wannan ya halatta. Shine Allah ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wannan in mawadaci ne kar ka ɗauki komai. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, idan ko kai talaka ne kai ma fakiri ne, falyakul bil ma'ruf, ya halatta ka ɗauki daidai nauyin ka, daidai wahalarka. To wannan shi da illa billati hiya ahsan hatta ya bulgha ashudda, har sai lokacin da ya kai girman sa. Ashud shine ya kasance ga balaga ta zo masa, ga kuma yana da natsuwa, to a lokacin nan sai a bashi dukiyarsa, dan yanzu ya mallaki hankalinsa. Ba a bashi dukiya tunda baya da hankali, in ya kai hankalinsa sai a bashi dukiyarsa. To in aka bashi dukiya sai ce a duk da haka kafi na kwarewar kasuwanci, zo ka riƙe, sai a ce to yanzu kuma ba rikon dukiyar maraya nake ba, tunda yanzu ka riga ka zama baligi, yanzu kai ba maraya ba ne ba. Yanzu abin da za mu yi shine kamfani ne kenan za mu yi, ni ga jari na kai ga naka, mu gudanar, sai mu rubuta takardar yarjejeniya na idan an samu riba yaya za kamata a ɗauka, kashi nawa cikin nawa. Ko ya kasance ni ba ni da kokobo, kuɗin naka ne, ni ina da ƙwarewar kasuwanci amma ba ni da kokobo, kai kuma kana da kuɗi naira 500,000, 600, 800 ko miliyan 1, amma baka da ƙwarewa ta fuskar kasuwanci. Yanzu in ka shiga kasuwa da kuɗin dandanan ba abin da zaka yi tsinanawa. Ni ko in ni shiga kasuwa ga ƙwarewa amma ba kokobo. To sai a yi kamfani, kai kawo ƙwarewarka, kai kawo hannun jari, kawo kuɗi.
To sai a tsaya a rubuta, to a ce to yanzu ya za a yi idan an samu riba nawa za a raba ta, wannan gwargwadon yadda kuka yi yarjejeniya. Waɗansu sukan yi yarjejeniya a ce a raba dukiya kashi uku, kashi ɗaya nawa, kashi ɗaya na kuɗi na, kashi ɗaya naka. Ya zama mai kuɗi ya ɗauki kashi 2 bisa 3 ko shi kuma wancan mai ƙwarewa ya ɗauki nawa? Kashi ɗaya. Wani lokacin kuma za a ce a yi raba daidai, duk ribar da aka samu a ɗauki rabi, kai ka ɗauki rabi ne in ɗauki rabi, ka ɗauki rabi ne in ɗauki rabi. Wannan duk yadda kuka yi yarjejeniya rubutacciya, ku ajiye, ka ajiye kwafin takarda ya ajiye, kuma ku samu shaidu, to shine abin da ya fi zama lafiya. Wannan shine tsarin musulunci don kare haƙoƙin mutane. An gane ko? Hatta ya bulugha ashudda. Wa awfu bil ahdi, Allah ce ku cika alƙawali, innal ahda kana mas'ula, lalle shi alƙawali abu ne da za a yi tambaya game da shi gobe kiyama. Wa awful kaila idza kiltum, ina masu ma'auna waɗanda suke sayar da gero ko dawa ko masara, awful kaila, ku cika wa mutane mudu, idza kiltum, yayin da za ku aunar musu kenan. An gane ko? To wannan cika mudu baya da wani ka'ida a shari'ance wadda za a ce kowane gari ita za ta bi, kowane gari akwai dokar mudun su. Yanzu kila mudun da ake awo da shi a nan gurin ya sha bamban da na wani garin, na wani garin ya sha bamban da na wani garin. A wani garin a al'adance urfin su abin da suka saba na yau da gobe, in na zo sayen shinkafa kwano ɗaya to shine sai an cika har ta yi tsiri, to shine cika mudu. In a wannan garin haka aka saba awo, to kuma ni na ka zo auna ban cika maka ba, to na zalunce ka kenan. A wani garin kuma ba haka suka saba ba, in dai aka riga aka cika daidai kwanan ba sai ta yi tsiri ba, su haka suke sayarwa, to a wannan garin cikawa daidai kwanan shine daidai. An gane ko? Kowanne an ƙyale su da urfin su. Wa awful kaila idza kiltum wa zinu bil qistas al mustaqim, ku yi awo da sikeli wanda yake daidaitacce. Wato a nan idan abin da zaka sayar na kayan nauyi ne, can idan abin da zaka sayar kuma na awo ne wanda za a auna da kwano, shine awful kaila idza kiltum. A nan gurin wa zinu bil qistas al mustaqim idan da sikeli ake aunawa. Akwai garin da ake ɗora komai da sikeli ne, sai a ce za a sayar maka da shinkafa kilo kaza kuɗi kaza, masara kilo kaza kuɗi kaza. To kaga wannan na nauyi ne. To wannan sai kai da lafiyayyen sikeli wanda yake nuna daidai, wanda ba magudi a cikin sa. Kar kai da sikelin da dandanan komai aka ɗora ya daga ya haka, to sai ka zalunci mai sayarwa. Kar kai sikelin da baka sa masa mai ba yana riƙewa da yawa, kaga har sai an sa kilo 1.5 kafin ya nuna kilo 1, wannan kuma kai zaka faɗi a harkar ka ta kasuwanci. Musulunci yadda bai yadda ka zalunci wani kuma bai yadda a zalunce ka ba. La darara wala dirar shine ka'idar musulunci, la laka wala alayka kenan. An fahimta ko? Shine waznu bil qistas al mustaqim. Wannan inda a ce mahauta duk za su ɗauki wannan an huta. Ko da za a sayar da nama a daina sayarwa ta hanyar kasafi, ga ₦50 kawai ka kimanta yaya ₦50 take gaba ne. A'a, ya kamata ka yi kilo, a san kilo kaza kuɗinsa kaza, rabin kilo kuɗinsa kaza. An gane ko? To wannan ya fi dacewa. In za a sayar da wake ne, in za a sayar da mai, wannan ya fi rashin magudi sama da komai. To sai dai wato shi kuma aunawa ta hanyar mudu, shi kuma akwai albarka a ciki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko abincin gidanka a maimakon a ɗauko daga buhu kawai a sa a tukunya, a auna a san mudu nawa aka yi, sai Allah ya sanya albarka ciki. Wannan wata fa'ida ce na bawiyya, akwai albarka a cikin abin da aka auna. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce yin hakan da ya ambata muku khairun shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila shi yafi tabbatar da kyakkyawan akiba. Ta'wil a nan ana nufin akiba, marji'u shay'i, makoma, shi yafi tabbatar da kyakkyawan makoma gaban Allah ranar tashin kiyama. Sai ce
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wala taqfu, kada ka bibici ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akan sa. Kar ka ce na ji alhalin baka ji ba, kar ka ce na gani alhalin baka gani ba, kar ka ce na sani alhalin ban sani ba. Shine ma'ana wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, abin da duk baka sani ba kar ka ce ka sani, abin da duk baka ce ba kar ka zo ka ba da shaidar ka ji, abin da duk baka gani ba kar ka ba da shaidar ka gani. Inna sam'a, domin shi ji ɗin nan, wal basara, da kuma gani, wal fu'ada, da kuma abin da ya shafi zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kowane ɗaya daga cikin wannan abu ne da za a tambayi ɗan adam game da shi. Yaya ka kiyaye jinka, yaya ka kiyaye ganinka, yaya ka kiyaye zuciyarka? Ayyukan waɗannan gabbai sun tafi daidai ko ba su tafi daidai ba? Ka aiwatar da su wajen hanya ta daidai ko ka aiwatar da su ta hanyar da bata dace ba? Shine kullu ula'ika. To a nan gurin akwai abin nan suke cewa wai ula'ika, lafazin ula'i ai ana amfani da shi ne ga jam'i ko? To wannan jam'in ko na uqala ko na gairul uqala, to sai dai suka ce idan an ce ula'ika galibi ana amfani da shi a masu hankali. To amma gashi a nan an ce kullu ula'ika, kuma ya kasance jam'i ne wanda ba na masu hankali ba. Da waɗannan gabbai ne ake magana akan su, as-sam'u wal basar wal fu'ad, shine kullu ula'ika. An gane ko? Sai suka ce kenan a larabci jam'in da ba na masu hankali ba a iya cewa ula'ika, duk da cewa yadda aka saba shine a ce tilka in jam'i ba na masu hankali ba ne, amma na masu hankali sai ya ce ula'ika. Suka ce baka ma Jarir ne ke cewa zummal manazila ba'da manzilatil liwa wal hayya ba'da ula'ikal ayyami, ya ce ba'da ula'ikal ayyami, kaga ayyam jam'i ne li ghairil uqala, amma abbara anhu bi ula'ika, da sai ce tilkal ayyami. To amma waɗansu su ce a mu ba mu yadda da wannan ba, ai yadda riwayan baitin take, kaji baiti ma har da riwaya kamar hadisi, yadda riwayan baitin take, wala Aisha ba'da ula'ikal aqwami, ba ula'ikal ayyam, kaga aqwam jam'i ne na qaum, qaum kuma dama suna ne jam'i, jam'ul jam'i kenan ko al aqwam. Ala kulli halin kullu ula'ika kana anhu mas'ula, kowane ɗaya na wannan gabbai zai zama za a tambayi ɗan adam game da shi ranar tashin kiyama. Allah ce wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafi a ban kasa marahan kana mai alfahari. Almarahu asalinsa wato farin ciki. To wani lokacin akan ce almarahu kuma ana nufin alkhuyala, wato takama da jijji da kai, da jin cewa na isa imma dan kuɗi na, ko jin cewa na isa dan ilimi na, ko jin cewa na isa dan mulki na. Wannan Allah ce bai halatta ba kai haka. Kar ka tafi a ban kasa wato kana takama, kana jin cewa kai wani ne, ka tafi da tawadu'u. Wala tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an fakam tataha qaumun humuminka arfa'u. Idza kunta fi 'izzin wa hirzin wa man'atin fakam mata min qaumin humuminka amna'u. Wace la tamshi fawqa al-ardi, kar kai tafiya a ban kasa illa tawadu'an, sai da kaskantar da kai da ladabi. Alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Haka ya kamata ka zama. Fakam tataha qaumun humuminka arfa'u, nawa nawa ne a cikin kasa wanda sun fi ka daraja, sun riga sun mutu duk sun tafi. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza hal tara lahum min baqiya. Yanzu kaga sauransu duk waɗanda suke a zo a nuna su a ce ga su dubu jiran mutum ɗaya sun zo sun wuce. Yanzu duk saura ne ya rage kawai. Yanzu fituna an riga an cinye duniya, yanzu ɗin kwano ake fa. Ya tunda annabawa sun tafi, manyan masu mulki sun tafi, yanzu an cinye abincin, saura su ɗin kwano ake ci. To wa su ɗin kwanon kuma sai mutum ke kafafa kuma, eh shi ba dama ne ko da wajen tafiya. Fa in kunta fi izzin wa hirzin wa man'atin, in kana cikin wata ɗaukaka, in kana cikin wani tsaro, gaba tsaro baya, ana baka kariya ta musamman dan saboda mulki, dan saboda dukiya. Wa man'atin, an zare takobi an ce sai an kare ka. Fa kan mata min qaumin humuminka amnau, nawa suka mutu cikin kasa wanda su sun fi ka samun tsaro din, sun fi ka samun daraja din, sun fi ka samun kima. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi, Musa ko Abdul Salami, sun wuce wannan makami, ba san ɗaya wanda ta rage ba. Ita mutuwa kenan fa, ba ta rage kowa ba.
Umarin Dallaji Korau ya mace a kuma su sallau, haka yaro ɗansa Kosau, ba su Ɗalhatu yau a Zazzau, su a bashe ina Aliyu Baba. Sun tafi, sun wuce, sai ambatansu, sai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan hawansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun rage ba. Kowa ya tafi. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza, hal tara lahum min baqiya. To menene da girman kai ko kuma yanzu a ban kasa? Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda. Duk karfinka dai ba za ka iya huda kasa ba da takon kafarka. Walan tablugha al jibala tula, in dogo ne kai kana rausaya kuma ba za ka yi dutse tsawo ba, wato baka isa komai ba kenan. Sai Allah ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kullu zalika, dukkan abin da muka ambata a baya ɗin nan, kana sayyi'uhu inda rabbika, munin sa a wurin Ubangijinka ya kasance makruhan, abinki. Kullu zalika, zalika ɗin nan ismul ishara ne daga ina zuwa ina? Tun daga inda Allah ya faɗa a darasin mu na jiya, la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataqauda mazmuman makhzula. Wannan hanin shine hanin farko ko? Aka zo hani na biyu, wala tubazzir tabzira. Aka zo ga wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kafin a zo wala tubazzir tabzira. Aka zo wala taqrabu zina, wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah, wala taqrabu mal al-yatimi, wala taqrabu ma laysa laka, wala tamshi. Wannan shine kullu zalika, duk abin nan da aka ambata, kana sayyuhu inda rabbika makruha, munin sa wurin Ubangijinka abin ki ne. Wannan ke sa sai ka ji Imamu Malik ibn Anas ya ce abu kaza makaruhi ne, Imamu Shafi'i ya ce abu kaza makaruhi ne, ko Ahmad bin Hanbal ya ce abu kaza makaruhi ne. Sai ka duba nassin Qur'ani sai ka tara haramun ne. To mu kuwa da muke karatun fiqihu, idan an ce makaruhi ana nufin wai abin da yake bai kai haramci ba ko? Eh, har ake cewa wai naman mage wai karahiya ne, cin ki banza barin ki banza. Eh, makarahiya ce. To idan an ce makaruhi a yaren malaman da, sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, a yaran su in sun ce makaruhi daidai yake da haram. Kar ka je ka ga wata magana ta Imam Malik ibn Anas ya ce kaza makaruhi ne, ka ɗauka makaruhi yadda muka sani a yaren fuka hawa yau. An gane ko? Definition din makaruhi a wurin malaman fiqihu mutaakhirun ba shine ba a wajen malaman fiqihu almutaqaddimun. Waɗancan yaran su daban a fiqihun, waɗannan na ƙarshe kuma yaran su daban a fiqihun. To in ka ɗauko maganar wancan ka ɗora ta akan yaran waɗannan, sai ka kasa fahimtar me suke nufi. Yaso da dama za a tambaye shi kaza sai ya ce ana akrahu zalika, saboda me? Suka ce Allah ya kirgo shirka, la taj'al ma Allah ilahan akhar, ya kirgo muna nama iyaye, wala tanharhuma wa qul lahumu, ya kirgo zina, la taqrabu zina, la taqtulu an-nafs allati harrama Allah, har zuwa ƙarshe sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, ko kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha. Sai Allah ya sa musu suna me? Makruhi. To yanzu shirka makruhi ce, zina makaruhi ce, cin dukiyar maraya makaruhi ce, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara ba aka ce makaruhi ne za ce ya'kuluna fi butunihim nara, amma Allah ya ambaci abin da suna me? Makaruhi. To shi yasa duk mai karatun fikihu ya kamata ya san ka'idojin qawaid fiqhiyya, ya san kuma ka'idojin usulul fiqh. Usulul fiqh ka'idojin da su ne za su taimaka maka wajen fahimtar hukunci cikin Qur'ani ko hadisi. Ka'idojin fiqh waɗansu qawaid ne kulliya tandarji ta furu, wanda ƙarshen su za a samu rassa, sai su yi magana guda ɗaya ƙarshen ta a samu rassa, kamar su ce al'umuru bi maqasidiha. Wannan ka'ida ce ta fiqh. Su al'amurra ana hukunta su ne da manufarsu. Duk al'amarin da kai za a baka hukuncin menene manufar wajen yi, wato kenan innamal a'malu binniyati. Sai su buga misali su ce ƙarƙashin wannan akwai rassa, daga cikin rassan da ke ƙarƙashin wannan kai ne kai rami dan ka shiga ciki kai saƙar tabarma. Bisa ga sa'a sai barewa ta zo ta fada cikin ramin. Wannan barewar za ka yi da'awar taka ce? Ba taka bace ba, wanda ya riga ka zuwa sai ya kama kayansa. Amma idan kai rami dan saboda ya zama tarko sai barewa ta fada, wannan barewa ta wace ce? Innamal a'malu al'umuru bi maqasidiha. Yanzu kai lokacin da kai rami nufin ginin tabarma kai, da haka duk abin da ya fada na farauta in ka riga wani samu ya zama naka, in wani riga ka samu ya ɗauke kayansa, baka yi saka da wannan naka ba ne ba. Amma in kai rami da sunan tarko to shikenan. Haka kuma idan ka zo ka shanya wato raga Irin wanda ake kamun kifi ko ake tarko da ita a kama zaki ko barewa ko menene, sai ka zo dan tayi datti sai ka shanya ta, shikenan sai barewa ta zo sai ta tafke ta. Kaga wannan barewan ba taka bace ba, dan kai niyyar ka shanya, yanzu shanya kai, dan haka barewa da aka gama ba taka bace ba. Amma idan kai da nufin ka baza tarko sai barewa ta shiga ciki, taka ce. Ya dan innamal a'malu binniyati, al'umuru bi maqasidiha. To irin wannan ka'idojin za su sa ka fahimci fiqh ba. Amma ka ba sai kai shekara 100 kana karanta fiqh ba ka san me ake kira fiqh ba, kawai kai muqallidi ne. To amma idan ka bi waɗancan ka'idojin, ka'idojin usul fiqh, qawaid fiqhiyya, sai ka zama wayayye a duniyar fiqh. Kowace magana mai fiqh za su yi kana jin yaran su, ka san me suke nufi. An fahimta ko? To shine zalika mimma, sai Allah kuma ya ce zalika mimma auha ilayka. Ai ka karanta wannan ko? Zalika mimma auha ilayka, abin nan da ya gabata baya gaba ɗaya yana daga cikin abin da Ubangiji ya wahayin sa zuwa gare ka. Rabbuka min al-hikma, Ubangiji ya maka wahayi na hikima. Wala taj'al ma Allah ilahan akhara, kada ka sanya ma Allah wani Allah daban, kar ka sanya wa Allah wani abin bautan daban ka bautata musu tare. Fatulqa, in kai haka sai a jefa ka fi jahannama, cikin wutar jahannama, maluman, kana abin zargi, madahuran, kuma wanda yake hasararre, ma'ana halakakke kenan. Yanzu kaga an fara da shirka kuma aka rufe da shirka. Shari'o'i ne, tsari na yi da bari, kar ka yi kaza, yi kaza, tun daga la taj'al ma Allah ilahan akhar zuwa nan gurin har wajen abu 18 aka tsara. Duk tsari ne na alaka tsakaninka da Allah, alaka tsakaninka da iyaye, tsakaninka da yan uwa, makwabta, yadda rayuwar musulunci ta kunsa kenan gaba ɗaya. Yadda za a ginanta, yadda za a gina harsashi na Muslim community gaba ɗaya yana nan gurin. An gane ku? To sai Allah ce mi?
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah ce afa asfakum rabbukum bil banina, shin yanzu shi Ubangiji shine ya zaɓe ku ya ba ku ƴaƴa maza, wattakhadha min al mala'ikati inasa, shi kuma riƙe ƴaƴa mata cikin mala'iku, zai yi haka? Dan kafiran Makka yaj'aluna lillahi al banati, suna jingina ma Allah ƴaƴa mata, walahum ma yashtahun, su kuma su riƙe abin da suke so shine maza. To shine Allah ke tambaye su, afa asfakum rabbukum, yanzu Allah shine ya zaɓe ku bil banina da ƴaƴa maza, wattakaza min al malaikati inasa, shi kuma ya hakura da mata, innakum lataquluna qawlan azima. Lalle kuna faɗin magana wadda take mai girma, girman ta ya kai girma jingina ma Allah da. Magana ce wadda ita kadai ta isa ta rusa sama, ta rusa ta rusa duwatsu gaba ɗaya. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Saboda me? An da aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Da'awar cewa Allah na da muninta ya kai ta rusa sama, muninta ya kai ta sa dutse ya narke ya zama gari, in ba dan Ubangiji rahamarsa ta kare faruwar hakan ba, ta hana faruwar hakan ba. An gane ku? To dan haka bai dace ba. Sai Allah ya ce walaqad sarrafna, hakika mun jujjuya fi hadha alqur'ani, cikin wannan alqur'ani mun jujjuya bayanai, wato wani lokacin mu yi umarni, wani lokacin hani, mun kawo misalai, mun kawo labarai, mun yi at-targhib, mun yi at-tarhib, shine sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru, dan mutane su ɗauki wa'azi. Amma wa ma yaziduhum illa nufura, ba abin da hakan yake kara musu illa kara kaucewa gaskiya. Nufur sai zanto jam'i ne na nafir, wato mai kaucewa gaskiya. Waɗansu malaman suka ce nufur shine masdarin kalmar, ba abin da yake kara musu sai kauce ma gaskiya. Sai ce
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ce kul ka ce da kuluna kamar yadda kafirai suke da'awar hakan, da a ce akwai din, idan da al'amarin yadda zai zama labtagau ila zul arshi sabila, da sun nemi tafarki na yaya za su yi wata rana su yi wa Allah juyin mulki. An fahimta ku? Da a ce akwai waɗansu aliha su ma suna da siffa ta rububiyya, suna da ta uluhiyya, ba sai sun rinka faɗa da juna ba, sai sun rinka faɗa. Wani wata rana wani ya ce zai ƙwace sararin samaniya, wani ya ce a shi zai mallake ta shi kaɗai, wani ya ce zai ƙwace waɗansu taurari, wani kuma ya ce zai ƙwace rana ko labtagau ila zul arshi sabila, da sai sun nemi wata hanya ta su je su yaƙi Ubangiji. To amma babu su, don haka sai Allah zama shi kaɗai, huwal wahidul qahhar. An gane ku? Mai rinjaye cikin al'amuransa. Subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbatar masa, ma'ana dukkan siffa ta kamala ta sace, dukkan siffa ta tawaya kuma ta kori gabarinsa. Wa ta'ala ya girmama, amma ya kuluna gabarin abin da kafirai suke faɗa, uluwan kabira, girmama wadda take mai girma. Tusabbihu lahu samawati sab'u, ga yadda al'amuran Ubangiji yake, sammai bakwai duk suna yi masa tasbihi, wal ardu haka ƙasa ma tana yi masa tasbihi, wa man fihinna da abin da ke cikin su ko wanda ke cikin su. Sai suka ce man tadullu alal uqala'i, wannan man din ta shafi masu hankali, su ne mala'iku da yan adam da aljanu kenan. To amma waɗansu suka ce man a nan gurin al uqala wa ghairul uqala, ta shafi masu hankali da marasa hankali har dabbobi, tunda hatta dutse yana tasbihi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana, kuma yadda ayar za ta nuna, wa in min shay'in, babu wani abu daga cikin ƙasa illa yusabbihu bihamdihi, face sai yana tasbihi da godiya ga Ubangiji. Ga kututturan dabinan da Annabi ke hudubar juma'a akai, lokacin da aka gina Annabi minbari ya daina hawansa yana huduba, sai ya rinka yin nishi ana jinsa yana tasbihi. Ashe kenan hatta jimadat suna da idrak irin nasu. An gane ko? Sai dai ba iya fahimtar wannan dutse ya ce kaza ko bai ce kaza ba, ko wannan itaciya ta ce kaza ko bata ce kaza ba, sai in ta hanyar wahayi. Dan Allah ce walakin la tafqahuna tasbihahu. An gane ko? Da ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu face sai na tasbihi dan godiya ga Allah, walakin sai dai ku la tafqahuna tasbihahu, ba za ku iya fahimtar tasbihin dukkan waɗannan halittu ba, sai gwargwadon wanda kuka ji lokacin. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah dan Mas'ud yana zaune aka kawo abinci gaban Annabi, abincin yana tasbihi. Hadisi ya tabbata wannan abincin na tasbihi. A to ga duwatsu suna tasbihi. Ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu al-ahdi. Annabi Dawud duwatsu suna tasbihi tare da shi, su suke taya shi tasbihi. Duwatsu wa tayr da tsuntsaye duk suna taya shi tasbihi. An gane ku? Shine wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Sai dai kawai ku ba za ku iya fahimtar tasbihin su ba in ba wahayi ne aka ce an sanar da ku ba gashi na tasbihi. An gane ku? Innahu kana haliman ghafura. Lalle Allah ta'ala ya kasance haliman mai juriya, dan haka baya saurin kama mutane da azaba in sun yi sabo. Ghafura sannan mai yawan gafara ga masu saba masa.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Wa idza qara'ata alqur'ana, idan kayi nufin karanta alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati, sai mu sanya a tsakaninka da wanda ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, sai mu sanya hijaban, wani hijabi, wato wani shamaki, masturan wanda yake suturtacce. To sai suka ce masturan, waɗansu suka ce maf'ulun bi ma'ana fa'il, hijaban mastura bi ma'ana hijaban satiran, sai mu sanya wani hijabi wanda zai suturce ka, in sun zo ma ba za su ganka ba.
Wannan abin da Allah ya wa annabi kenan, tsaro da shi. Idan ya karanta Qur'ani, yana karanta Qur'ani, suka zo za su yi masa ta'addanci, sai su zo su neme shi su rasa. Akwai kissa da wannan ya kawo, Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune yana karatun Alqur'ani a jikin Ka'aba da shi Sayyidina Abubakar da waɗansu daga cikin sahabbai, sai ga matar Abu Lahab wadda Allah ya la'ance ta ita da mijinta, aka saukar da sura saboda su. Ta zo tana son ta munna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cewa muzammaman abaina wa dinahu qalaina, wato tana faɗa masa kalmomi marasa kyau, marasa ladabi, tana neman shi dan ta yi masa ba daidai ba. Ta bi ta kusa da shi tana cewa Abubakar aina sahibuka, ina yake ne ban gan shi ba. An fahimta ku? To shine suka ce wato Allah yana sanya hijabi tsakanin annabi da kafirai sai su kasa ganin sa. Ba wai layar zana ce irin ta matsafa ba, Allah ne ya sanya hijabi. Ja'alna bainaka, Allah ne ya sanya da kanshi, wa bainal ladina la min hijaban mastura. To hijaban satiran kenan, allazi yasturu nabiyya, sai zanto maf'ulun bi ma'ana fa'il kenan. Waɗansu suka ce a'a, maf'ulun ala babihi, maf'ulun bi ma'ana maf'ul ne. Hijaban mastura ay masturun anil a'yuni bihaisu antum la tarawnahu. Ko da wanda suke tare da annabi ai ba sa ganin hijabin, ga annabin a wurin su, amma kafirai in sun zo ba za su samu daman ganin sa ba, amma su sahabbai ai suna ganin sa. Masturan kenan ta yadda su sahabbai ba sa ganin wannan hijabin, ya zama suturtacce shi kansa hijabin. Idan aka ce satiran, wato hijabin da zai suturce annabi, su kafirai ba za su iya ganin annabi ba, amma masturan wanda su mummune ba za su iya ganin hijabin ba. An gane ku? Waja'alna ala qulubihim akinna, su kafirai mukan sanya waɗansu murafa a cikin zukatansu, akinna, an gane ku? Wato murafa jam'i ne kamar na kinan kenan, shine dukkan wani abin da ke toshe zuciya ya hana ta karɓar sako daga waje. An yafqahuhu, ta yadda ba za su fahimci Qur'anin ba. Wa fi azanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma akwai wani irin rufi ta yadda Qur'ani baya iya tsagawa ya samu shiga. Duk wata shiriritar duniya za su iya saurare su fahimta, amma banda Allah ya ce annabi ya ce. Allah ya tsare mu da irin wannan tabewar. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, idan ka ambaci Ubangijinka a cikin alqur'ani wahdahu shi kadai dan abota ta masa shi kadai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya ala adbarihim a digadigansu, ko ka ce su juya da duburansu su baka baya, nufuran suna masu gudu ba sa son su ji. Shine wa idza zukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan an ce bautar Allah shi kadai, tsarin Allah shi kadai, bisa ga tsarin annabi ɗaya, sai su damu, sun ce kenan ba a san gumakansu, an nuna gumakansu ba su isa ba, wannan an yi musu habaici kenan, su da su ake, dan me za a ce abu ɗaya? Ko da wani lokaci idan ka ji an ce abu Allah kadai, abu manzon Allah kadai, kar ka damu. Da zaran ka samu damuwa za ka samu rabo na wannan ayar kenan. Yanzu akwai wanda da ka ce abu Allah kadai, a ƙyale komai, a watsar da komai, abu Qur'ani da hadisan annabi bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai, ce to kaga wannan yana mana habaici, ya ce kenan kar abu sufaye, kar abu waliyai, kar abu kaza. Yanzu a cikin wannan maganar mai ka faɗa na wannan? Sai su damu, wai sai in ka cakuɗa da juna, abu Allah abu sauran. Eh, idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Eh, a wannan kuma ai namu ne, ai ahli ne. Amma Allah kadai, manzon Allah kadai, ai tauhidin iri biyu ne fa. Tauhidul mursil wa tauhidul mursal. Ba shine ba? Mai aikowa shine wa? Allah. Wanda aka aiko shine wa? Kowanne sai ka kadaita shi. Shi Allah irin kadaitawa da zaka yi masa daban, manzon Allah irin kadaitawa da zaka yi masa daban. Zaka kadaita Allah ta fuskar bauta, dukkan dangin bauta haƙƙinsa ne na shi kadai, ka kadaita shi kenan. Za ka kadaita manzon Allah ta hanyar da'a, dukkan da'a annabi kawai ake bi. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Amma kai masa da'a, kai wa wani da'a lokaci guda kuma ya kasance annabi ya yarda da'arka. Hada Allah da wani sai ya zama shirka, hada annabi da wani wajen biyayya sai ya zama bid'a kenan. A can ake samun shirka, a nan ake samun bid'a. Idan an yi bauta ga Allah shi kadai, a can sai a samu ikhlasi. Idan an yi biyayya ga annabi shi kadai, nan sai a samu tamamul mutaba'a. Tamamul mutaba'a. To wannan su ne sinadarin shiga aljanna, al-ikhlasu tam da kuma tamamul mutaba'a. A nan za a shiga aljanna, dan a nan ne aka tabbatar da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da zaran an karya la ilaha illallah, shirka za ta shiga ciki. Da zaran ba a fahimci Muhammadur Rasulullah ba, bid'a za ta shiga ciki. In an fahimce su duka biyun, to an fahimci musulunci kenan. Shi yasa ba abin da la ilaha illallah ba ta shiga: sallah, azumi, zakka, haji, komai akwai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ciki. Dan komai akwai bukatan ka yi shi dan Allah shi kadai, kaga la ilaha illallah ta tabbata. Akwai bukatan ka yi shi akan koyarwar manzon Allah kadai, Muhammadu Rasulullah ta tabbata. Da zaran ka yi abun dan Allah kadai wajen yi, sai ka ki tabbatar da Muhammadu Rasulullah, yanzu kamar baka tabbatar da manzancin sa ba kenan. Faɗa kake da baki kawai, ya zama amani kawai. To sai ta hanyar haka kuma ake fahimtar addini. Duk inda kaga bakin zaren addini ya warware wa mutane, ba su fahimci wannan nukutar ba. Shi yasa awwalu ma yajibu al mukallafi shine me? Tashihu imani. Sai mutum ya gyara aqida, ya gyara tauhidi, tauhidul mursil wa tauhidul mursal, sannan summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ka ahkami salati zuwa ƙarshe. Amma ka haddace duk fiqhin duniya, baka da tauhidi, baka da aqida, me kai kuma? An gane ko? Ya zama gini kan ruwa. Saboda haka Ubangiji ya ce sai kaga sun juya, wallau ala adbarihim nufura. Nahnu a'lamu bima yastami'una, mun san abin da suke saurare, iz yastami'una ilayka, yayin da suke sauraron ka din, wa izhum najwa, da yayin da suke da gani da juna, iz yaqulu zalimuna, yayin da azzalimai suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba fa wanda kuke bi face mutum wanda yake mashuran. To wannan mashuran ko ya zanto mina sahri, mina sihiri, wato wanda aka yi wa sihiri, wanda aka yi wa tsafi. Haka suka ce wa annabi tsafi aka yi masa, ya zanto mashuran kenan. Waɗansu suka ce a mashuran shi ake tuhuma da yin sihirin, illa rajulan sahiran, sai zanto maf'ulun ne bi ma'ana fa'il. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, da mashuran ɗin nan daga as-suhur ne. As-suhur kuma shine huhu. Akwai tangarda da huhu ke samu wanda ke sa mutum ya ta cin abinci ba iyaka. Sai suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam kawai dan adam ne mai yawan cin abinci. Waɗansu suka fassara wannan haka, amma dai rajulan mashhura ya fi fayyace ma'ana ta fitar sai Allah ce.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Allah ce unzur, duba ka gani, kaifa darabu lakal amsala, yadda suka buga maka misalce misalce. Waɗansu ce kai mawaki ne, Ubangiji ta'ala ya kore maka ya ce wa ma allamnahu shi'ra ma yanbaghi la. Waɗansu ce kai mahaukaci ne, Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Waɗansu ce kai sha'iri ne, Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Waɗansu ce kai kahin ne, boka ne, Allah kuma ya ce wa ma huwa bi qawli kahin. Unzur kaifa darabu lakal amsala, so suke su aibata ka amma sun kasa yin ittifaki wajen aibata ka din. Matsafi za a ce, ko mawaki za a ce, ko mai dabo za a ce, ko mahaukaci za a ce, an rasa mai za a ce, kowa ya faɗi nasa. Shine darabu lakal amsala fadallu, sai suka bata, suka bar tafarkin gaskiya, fala yastati'una sabila, ba za su iya samun hanyar shirya ba. Wa qalu, suka rinka cewa a idza kunna izaman, yanzu idan mun zamanto kasusuwa, wa rufatan, muka zanto mun rididdige mun haɗe da ƙasa. Rufat shine abin da bayan ya zama kashi kuma ya gutsutsure. A inna lamab'usuna khalqan jadida, shin yanzu za a iya tashin mu kuma wata sabuwar halitta daban? Wai suke inkari. Sai Allah ce mi?
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Allah ce kul, ka ce da su kunu hijaratan aw hadida, daga yau ku zama dutse mulmulalle, aw hadidan ko ƙarfe.
Arewa kenan, aw khalqan mimma yakburu, ko wani halitta daga cikin irin abin da yake girmama fi sudurikum a cikin zukatanku, ko zama duk abin da za ku zama, in dai kun mutu sai Allah ya tayar da ku. Ballanta na yanzu dan kashi da tsoka sai Allah ka tayar da ita. To daga yau ku zama ba kashi da tsoka ba, dutse ko wani mulmulallen ƙarfe, ko ku zama ku ne sama mimma yakburu fi sudurikum kenan. Ai dan adam idan ya daga kai yana da abin halittar da yafi sama girma, ba ya da ita. To ku zama ku ne samaniya wajen kwarin halitta ko girma. An gane ku? Sai dai Allah ya tashe ku. Fa sayaquluna, amma sai ka da sannu zaka sun ce da kai man yu'iduna, yo waye zai dawo da mu rayayyu kuma? Qul, ka ce da su allazi fatarakum awwala marra. Hujja mai sauƙi, balagan Qur'ani, wanda ya samar da ku daga babu. Yo kuma ko da magana shikenan fa. Yanzu sun sallama daga babu aka same su, kuma sun sallama ba su suka yi kansu ba, kuma sun sallama kowa baban shi ba zuwa ya sayo shi a kasuwa ba, ba fataucin sa aka yi ba, Ubangiji ya halicce shi. To wai yanzu kuma sun mutu, wai waye zai tayar da mu? Sai aka ce ka ce da su wanda yayi kuda. Abu ne mai sauƙi. Qul yuhyiha allazi anshaha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Qul allazi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka. In ka faɗa haka zaka ga sun gyada kai, shine yunghiduna ilayka. Domin al-inghidadu a cikin harshen Larabci shine at-taharruku min a'la ila asfal ko min asfal ila a'la. Hadha huwa al-inghidadu. Fasayunghiduna ilayka ru'usa. Za ga sun gyada kai, wato sun daga kai sun yi kasa sun yi sama da shi kamar yadda kadangare ke yi, wato irin cabdi jam, wato wai za a tashe su kenan. Suna inkarin abin da yake. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, za ga sun gyada maka kai, wa yaquluna, suna cewa matahu, to yaushe ne kiyamar kuma? Tunda ka ce akwai ta, yaushe ne? Faɗi mu ji. Qul, ka ce da su asa an yakuna qariba, abun kusa yake. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su suke ganin nesa ne, amma wurin Allah kusa ne. Yaushe abin zai kasance? Yawma yad'ukum, ranan da Allah zai kira ku, fatastajibuna bihamdihi, dole ku ansa kira. An gane ku? Fatastajibuna bihamdihi, sai ku ansa bihamdihi. Alhamdu a nan gurin suka ce al'amru, fatastajibuna bi amrihi, dole ku ansa umarninsa. An gane ku? Wa tazunnuna, a wannan lokacin ne kuma za ku rinka zato cewa illa bistum illa qalila. Haka ne? Wato wai ba abin da ku zaman da kuka yi gaba ɗaya ɗan kankani ne. Shine kamar yadda muka faɗa can kwanakin baya, waɗansu ce kwana 10, waɗansu ce yini ɗaya suka yi, waɗansu ce ma awa ɗaya suka yi ma. Wa yawma taqumu sa'a yuqsimul mujrimuna ba labisu ghayra sa'a. Su da kansu za su zo su yi wannan kuma. Za a kira su dole su ansa. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja la. Wani mai kira zai zo na shi la daula a bishi, ba wanda ya sai ce ba zan je ba. Wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Kowa yayi shiru, ba abin da kake ji sai rada. Wannan da nawayya za a ce oho ni ma ban sani ba, ina kake, ba wanda ya sai daga murya kuma. Lillahi alwahid alqahar, komai duniya ta zama kowa mulkin Allah kuma rana, ba wanda ya sai ce wani abu. To sai Allah ce mi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa qul, ka ce da su, qul li ibadi, ka faɗa ma bayina, ya qulu allati hiya ahsan, su rinka faɗin kalma wadda take mafi kyau. Shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk maganar da mutane za su yi, maza ko mata, su faɗi kalma mai kyau, su faɗi alheri, kar su faɗi sharri. Inna shaytana yanzagu bainahum.
Domin shaytan na son ya aiwatar da fasadi a tsakanin mutane. Idan baka yi kalma mai kyau ba, kai mummuna, ka taimaka wa shaytan kenan. Amma da dada to ka dakushe niyyar shaytan ta haifar da gaba tsakanin jama'a. An gane ku? Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Lalle shaytan ya kasance maki mabayyani game da bani adam. Rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shine mafi sani game da ku. Shi ya fi sanin waye ke kan tafarkin shari'a, waye ke kan barna. In ya sha yarhamkum, in Allah ga dama sai ya muku rahama, shine ya sa ku karɓi shari'ar musulunci. Aw in ya sha yu'azzibkum, in ya ga dama kuma ya muku azaba, wato mutum bai samu damar tuba ba kenan, Allah tsare mu. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, kai dai ba mu turo ka ba ka zanto dan gadi akan su, wa'azi kawai zaka yi, amma ka ce dole sai sun karɓi shari'a, wannan hannun Allah kuma yake. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi, Ubangiji shine mafi sanin wane ne na halitta da ke cikin sama ko ƙasa, suwaye a sama, suwaye a ƙasa cikin halittunsa. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd, hakika mun fifita sashin wani annabawa akan sashi. Wannan mun fifita shi akan wancan, wancan mun fifita shi akan wancan. Shugaban su gaba ɗaya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan sai huɗu da suke bi masa, su ne wato ainihin annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa alaihi salam. Wato waɗannan kenan, a duk wato mafifita kenan daga cikin annabawa. Wani jerin kuma malamai sukan ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa, sannan annabi Isa, daga ƙarshe su kawo annabi Nuhu alaihi salam. Wato kaga faddalna ba'd annabiyina ala ba'd wa ataina Dawuda zabura. Annabi Dawud alaihi salam mun ba shi littafi mai suna Zabura dan ya zanto shiriya a gare shi. To saboda lokaci sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yake cewa shine shi da matarsa garinsu ɗaya, sai ya kai ta haihuwa garinsu. Bayan wasu ‘yan kwanaki sai ya tafi kai mata ziyara don ya je ya ga lafiya ko ta sauka. Ya ce to wannan ziyara da ya tafi kai mata, malam zai zauna a zaman mai kasaru ne duk da cewa garinsu ne ko yaya zai yi?
Ai yanzu ya je ziyara ne zai dawo, saboda haka idan ya je ƙasar zai rinka yi har ya dawo. Matafiyi ne shi ai. Annabi a Makka aka haife shi, amma da ya koma Madina da zama sai ya ƙirga Makka a matsayin ba garinsa ba, ta yadda in ya zo Makka sai ya ƙasar.
Na, malam wannan yana tambaya akan kaciya ne. Wasu malamai sun ba da fatawa suka ce lalle yaro sai ya kai shekara 7 a masa kaciya. Wasu kuma suka ce ko da bai kai ba za a iya yi masa. Menene gaskiyar magana?
A iyakacin sani na ba wani fayyataccen nassi karara daga annabi wanda ya ce sai in yaro ya kai shekara kaza za a yi masa kaciya. Da haka a duk shekarun da ake ganin maslaha ya dace da kiwon lafiya sai a yi masa. Ci gaba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa menene ainihin maganganun jama'a da suke cewa juma'a ta ƙarshe ta Ramadan wato ta ɗara sauran juma'o'i ko kuwa ita ce mafi alherin rana a cikin shekara?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Duk waɗansu ibadoji da aka kawo aka ce a yi su ranar juma'a ta ƙarshe bid'o'i ne, ba su da asali daga annabi. Rudani ne kawai na mutane. Ba bambanci tsakanin juma'an ƙarshe ta Ramadan da juma'an farkon Ramadan ko juma'ar Shawwal. Duk juma'a dai ita ce juma'a. Tana nan a matsayinta na rana mai falala ko a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. Fifita ƙarshen Ramadan wato a ce juma'a sa za a yi mata waɗansu ibadoji, duk abin da aka ce ka yi dan kawai ka zo ƙarshen juma'an ƙarshe ta Ramadan, wannan abubuwan bid'a ne, ba su da asali.
Na, malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine yana zaune da matarsa wani ɗan abu ya shiga tsakaninsu, sai yayansa ko ƙaninsa ya saki matar, shi ko bai so wannan sakin ba, yaya sakin ta yiwu?
A dama sakin bai yi ba, ya za a yi kanin ka ya saka maka mata ko wanka? Ai ko mahaifinka ba zai saka ma mata ba, sai dai ya tursasa ka ya ce ka sake ta. Dan saki a hannunka yake kai miji. Wani mutum wanda ba miji ba zai saki ba, sai a waɗansu ɓangarori daban da aka baiwa alkali dama ya iya saki, amma in ba haka ba kaninka ko wanka ai bai saki san maka matar mata ba.
Na, malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine akwai wani wanda suke tare da shi yana ɗaukan kuɗinsa da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan har wannan mutumi kuma Allah ya so ya masa rasuwa. To kuma yana so ya biya, to in ya ɗauki wannan kuɗi ya yi sadaka ta yiwu kuma?
Magadansa zai ba, ba sadaka zai ba.
Na'am.
Magadansa zai ba, sai je ba magadansa ya ce wannan bashi ne na mahaifinku, ban samu daman biya ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Da haka gashi su sai su raba tsakaninsu, sun san yadda za su raba.
Malam wannan mai tambaya yana
In mutum ka rasa inda yake ne shine zaka bayar sadaka, ko ka rasa magadansa.
Na'am, mai wannan yana cewa mutum ne yana da riga mai hoto, akwai hotunan mutane a jiki, ya halatta ya sanya ya yi ibada da su?
Bai kamata ba.
Kuma ya halatta ya aske rabin kai ya bar wani rabi?
Aske rabin kai a bar rabi, wannan kuma ya zama al'ada ta mutanen jahiliya. Amma gashi jahiliyan karni na 20 ta sake dawo da wannan jahiliyancin.
Na'am.
Abinda samari suke, wani ya aske rabin kai ya bar rabin kai, wannan duk bai dace ba. Al'adan kafirai ce. Ko mutum ya sa dan kunne, wannan ya zama shirme ma kenan. Yanzu sha'awa yake koma mace bayan Allah ya martaba shi. Ubangiji ta'ala ya fifita maza akan mata. Ba mamaki idan mace ta yi yunkurin ta zama namiji, amma abin mamaki na duniya shine namiji ya ƙoƙarin koma mace. Fala ajabun anna an-nisaa tarajjalat, walakin ta'anis ar-rijali ijabu. Ujabu ƙwarai da gaske. Idan mace ta yi ƙoƙarin zama namiji wannan ba mamaki, amma namiji kuma ya ce zai ƙoƙarin zama mace ya sa dan kunne, kuma sai ya zama shi ba mace ba shi ba namiji ba, dan kunnen sai a sa ɗaya dan tsabar tsiya kawai, huɗu ba ce dan. Ko a aske rabin kai, wannan duk abin da samari suke su yi ƙoƙarin nisan ta shi bai dace ba, al'adu ne na kafirai.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya girma a wajen yayansa. To sai yayan nasa ya rasu, shi kuma daga baya shi ma ya zo ya bi shi. To wayannan ƴaƴan akwai gado a cikin dukiyarsa? Za su gaji dukiyarsa ƴaƴan yayan nashi?
Eh, akwai inda ƴaƴan yayanka za su iya cin gadon ka. Idan baka da ƴaƴa, baka da usul, baka da furu. Kuma shi ma yayan nasu baya nan, wanda dama shine sila tsakani, da yana nan sai ya kare su, amma tunda ba nan za su iya cin gado. Duk waɗannan suna cikin asaba na magaji, masu cin gado da asibci. Har yanzu dai wato game da abubuwan da samari ɗin nan suke na aske asken nan da sanya tufafi na Turai, suna ganin wayewar kai ne, ya kamata su daina. Al'adan kafirai ne. Alal akalli a ce mutum ya aikata kaba'ira, tunda annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Amma ka san kwanakin samartaka waɗansu kwanaki ne sai mutum ya zama ɗan ƙaramin mahaukaci ba sani ba. Shi kadai zai rinka tafiya yana kallon inuwarsa. Mutum kawai yana kallon inuwarsa shi kadai. Kaga akwai ɗan jinnu jinnu da shi, amma jinnu ne samartaka. Sai ya wuce wannan shekarun kafin ya daidaitu. To da haka ya kamata dai su ji tsoron Allah su gyara abin da su. Bismillah.
Malam ya tambaya ta gaba yake cewa shine suka yi magana asiri shi da wani. Ya rantse cewa ba zai faɗi wannan asirin ba ga kowa, amma sai dai mahaifiyarsa ta ji lokacin da suke abu ne, sai ta tirsasa shi a bisa ya faɗi. Ya halatta ya faɗi wannan magana?
Ba zai faɗa ba. Ai amana ce aka bashi. Mahaifiyarsa ba za ta shari'a ba ta ba ta damar ta tirsasa sai ya tona asirin wani ba. Ba ta da wannan damar a shari'a. Ci gaba.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya ɗauki azumi a nan, sai ya tafiya ya tafi ƙasar Saudiya, inda ya tafi kuma can akwai kamar tazara awa 2 a nan tsakani wanda suke shan ruwa. Ya halatta in ya tafi can ya sha ruwa lokacin da suke sha?
In dai ya je rana ta faɗi sun sha ruwa, zai sha ruwan sa mana. Lokacin da duka bar garinka ka tafi wani gari, to hukuncin wancan garin ne ya shafe ka. Yanzu ka manta da hukuncin garinka da ka baro. Da haka idan mutum ya ɗauko azumi daga Saudiya, sun saba yanzu su ka ƙarfe 4 nan muna sallar asar, su kuma suna shan ruwa a can. To sai ɗauko azumi daga Saudiya sai ya zo ya dira a nan gurin ƙarfe 3:30, ba zai ce ba to alhamdulillah tunda azumi na ɗan Saudiya ne bari 4 ta yi sha ruwa. Ya karya azumin sa kawai. An gane ko? Kuma idan ya ɗauki azumi daga nan gurin, mu muna sha ruwa ƙarfe 6 misali, sai ya je can Saudiya kuma tun ƙarfe 4 ana shan ruwa, sai ce a to ai mu a lokacin mu na shan ruwa bai yi ba, mu ƴan Najeriya ne, saboda haka sai ƙarfe 6 na Najeriya. Ya zama shirme kenan. Kullum a inda kake kake kallon hukunci, hukunci yana shafar inda kai kake ne. Yanzu za ka iya ganin wani lokacin idan ka zo da yamma jirgi zai sauka, lokacin da kuke sararin samaniya akan jirgi ga rana, amma kuna saukowa kasa tana yi magariba. Kaga idan kana saman nan bai halatta ka sha ruwa ba, in ka sauko kasa kuma rana ta faɗi sai ka sha ruwa. Idan ka sha ruwa kuma a kasa sai jirgi ya tashi kuma za ku yi yamma, kuna tashi sai ga rana, kuma bai halatta ka ci gaba da cin abinci ba kenan. Yanzu inda kake waccan duniyar yanzu azumi yake, rana bata faɗo ba. Ci gaba.
Na'am, malam wannan yana tambaya yake cewa menene hukuncin irin mata musulmai waɗanda suke dafa abinci su sayarwa da arna wayanda ba musulmai ba a watan Ramadan?
To wannan dai kan akwai shubuha a ciki. Gaskiya ba ni da wani nasi karar da ya nuna haramcin haka. Kuma ba a ganganci kawai a ce haramun ne kawai dan a more. Dole sai an bincika nasi.
Wannan mai tambayar yana cewa wani ne bashi ya haɗa su, sai ya yi masa taurin bashi bai biya shi ba, to har gaba ta shiga tsakaninsu kusan har shekara 2 ba mai yi wa ɗan uwansa magana. To menene hukuncin su a musulunci?
Wannan abin da suka yi lalle suna cikin haɗarin gaske. Mutane masu gaba, duk gaba kai ka ɗana ta wata ta kwana ɗaya, kwana biyu, amma kar kai kwana uku. Bata ma rai ka ɗana ta kwana ɗaya, kwana biyu, to kuma sai ka maza ka huce. Amma da zaran ta kai kwana uku zuwa abin da ya sama, to kana cikin fushin Allah kai kanka. Domin annabi ya nuna cikin wani hadisi, Litinin ana tattara ayyukan bayi, sai a yi gafara ga kowane bawa mummuni, mace ko namiji, sai mutane biyu masu gaba da juna, sai Allah ce su wannan ku jinkirta musu tukuna sai sun sasanta, hatta yastaliha, har sai sun yi sulhu. To ana raban gafara, kai ba za a raba da kai ba shekara 2. Idan ka mutu a wannan halin, me kake tsammani? Yau meye riba da zaka ji, meye dandanan da kake ji lokacin da baka magana da mutum? Ai ya zama shirme. Akwai kidahumanci da ƙauyanci na ƙarshe ka kewa dan uwanka musulmi magana kawai dan ya maka ba daidai ba. Kai so nawa kake saba Allah, Allah ya ƙyale ka. To kai ma sai ka ƙyale dan uwanka, sai kai masa afuwa. Babu laifi, ina iya fushi, kana iya fushi, mu dana na yini ɗaya, yini biyu, ba shikenan ba. Washe gari kuma mu sasanta, sai kuma wani lokacin in ta sake hadawa. Menene duniya ballantana abin da ke cikin ta? Yo me kuda ya isa ballantana romansa? Duniyar gaba ɗaya mai cece ballantana kuma abin da yake cikin ta, har ya sa ka yi gaba da ɗan uwanka. Wani lokacin ka gawa da kani, wani lokacin ƴan uwan juna wai amma suna gaba da juna, wai shekara ɗaya, shekara biyu, har mamaki irin wannan ma ya kamata a yi. Ta ƙarshe.
Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa yana so kaɗan ambata masa littattafan usulul fiqh, ko da ɗaya ne ko da biyu ne, domin ya abin nan.
Akwai Rawdatun Nazir, Rawdatun Nazir na Ibn Qudama al-Maqdisi, in ban manta sunan ba. Sannan akwai al-Ihkam fi Usul al-Ahkam na Imam al-Amidi. Akwai al-Ihkam kuma fi Usul al-Ahkam na Ibn Hazm al-Zahiri. Akwai Irshad al-Fuhul na Imam Shaukani. An gane ku? Ya isa ku? To, akwai Tankihul Fusul na Imam al-Baji. Akwai Salasul Zahab.